Kuma tana taya mu murna. Ta ce wannan ba shi ne zuwa na na farko a nan Ɗaiba ba, dama nan gidana ne, kuma a nan garin nan gidana ne, kuma cikin almajirai na ne, cikin masoyana ne. Ta ce kamar yadda ta ce wannan ba shi ne zuwanta na farko ba a nan, cikin gidanta take, cikin masoyanta, cikin almajiranta. Ta daɗe tana zuwa tare da shehi, Allah ya kara masa rahama, a wannan wuri ta zo ta ziyarce mu dan Allah. Kuma tun da daɗewa ma, tun ba yanzu ba, ta taɓa zuwa nan ta samu wani mushirin almajiri, Allah ya kara masa rahama, a wannan wuri na albarka. Ta ce ba zuwa ɗaya ba kuma ba zuwa biyu ba, amma tana jaddada wannan ziyarar da ta yi tun zamanin Shehu Ɗan Almajiri. Ta ce tana mai godiyar Allah da Allah ya sa shi Khalifa Shehu Malam Falalu ya tsaya shi ma tsayin daka kan wannan tafiya. Tana mai ƙara jaddada wannan ziyarar da wannan alaƙar da take tsakanin tun shi Shehu Babban Almajiri da ita Shehu Ahmad Fadimul Qur'an. Ta ce kuma ta san yau Shehu Almajiri yana cikin farin ciki, amma Shehu Ibrahim yana cikin farin ciki a yau. Maulan Shehu Tijjani sahibu tariqati yana cikin farin ciki, Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin farin ciki a yau. Ta ce kamar yadda ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a yau yana farin ciki da wannan ziyara sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ta san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da mu a wannan wuri. Maulan Shehu Tijjani da Maulan Shehu Ibrahim suna tare da mu a wannan harabar mu albarka. Ta ce to muna gode wa Allah da wannan. Tana taya Shehu Ɗan Almajiri da wannan halara wadda shi ya kafa, tana taya shi murna da wannan. Ta karanta minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Wancananka bayan Allah da suka tsaya suka riƙe addini, suka yi gogayya, suka yi jayayya da Allah, Allah ya yarda musu. Ta ce wannan da suka tsaya suka riƙe wannan amanar da ba su juya wani abu ya zama wani ba, da wannan take ce mana tana taya mu murna da kuma da muka biyo sawun wannan hanya. Tana gode wa Allah matuƙar godiya. Ta ce ko matasa su ma da suka zo ba wani abu suka canja ba cikin wannan tafiyar, tafiyar ce dai ita ce dai ce. To tana mana shaidar wannan kuma tana godiya, tana addu'a kan wannan. Ta ce sai dai masu matasa ƙarawa suka yi, ba su rage akan abin da manya suka bari ba. Tana taya mu murna da wannan. Sai da ta ce kuma tana mana wasiya, tana ba mu amana mu riƙe Allah da riƙe sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada mu samu rabuwa tsakanin mu. Tana mana wasiya kuma da mu riƙe Alƙur'ani. Shi Ibrahim ya ce wannan Alƙur'anin littafin Allah da yake hannunta yanzu shi ne abu guda ɗaya wanda idan ka riƙe ɗayan ɓarin, Allah yana riƙe da ɗayan ɓarin. Alƙur'ani ne kawai yake da wannan mu'jizar. Ta ce Ta ce tana gode wa Allah. Ta ce wannan shine kawai abin da idan mutum ya riƙe ɗayan ɓangaren, Allah ya riƙe ɗayan ɓarin, shine Alƙur'ani. Ta ce wannan lallai mai ƙoƙari mu mai da hankali akan abin da manya suka bari.
Ta ce wannan shine wasiyar da Shehu Ibrahim ya mana, kuma shine amanar da Shehu Ibrahim ya bar mata. Idan muka riƙe Alƙur'ani,
Ne dama ne nañ jàpp bu baax.
Mu riƙe Alƙur'ani da kyau sosai.
Xam naa ne ñu ngi ci sax.
Ta ce ta san muna riƙe da Alƙur'ani, amma mu ƙara riƙe Alƙur'ani.
Waaye damay dolli.
Amma kawai wannan tana zakararwa ne, tana ƙara tunasar da mu akan abin da Shehu Ibrahim ya faɗi.
Waaw, Baye wax na ne wal taj'al kitaabaka al-karim karaamati ila liqaa'ika. Baye mu ne wal taj'al kitaabaka al-karim karaamati ila liqaa'ika al-azim.
Wannan Shehu Ibrahim yana faɗa a cikin diwanin sai yana cewa Allah, kowane waliyi ka ba shi karama. Allah, na roƙe ka karama ta ta zama Alƙur'ani mai girma.
Ne ko maa ngi leen di fàttali wasiya Baye, xam naa ne moom.
Sai da ta ce tana za ta tuna mana mai riko da wasiyar Shehu Ibrahim, ta san cewa shi Sheikh Malam Faral yana da ita, kuma duk kowa yana da ita a nan. To wannan wasiyar ce za ta yi mana yanzu, za ta ƙara a kai.
Dañ ca dellu di ko xool, dañ dellu ci wasiya Baye.
Mu koma kan wasiyar Maulanmu Shehu Ibrahim, mu karanta ta, mu duba ta.
Baye lu mu wax daf ne al-kabiru yarhamu saghir wa saghir yaxtarimu kabir.
Maulanmu Shehu Ibrahim yana cewa babba ya ji tausayin ƙarami, ƙarami kuma ya girmama babba.
Loolu laa leen di dénk.
Shine wasiyar ita ma da za ta yi mana.
Xale yu ndaw yi nañ respecté seen kilifa.
Matasa ƙanana su girmama manya, amma manya kuma su ji tausayin ƙanana.
Loolu buñ ko defee rek lépp dina baax.
Ya ce idan muka yi wannan baki ɗaya, Allah zai haɗa kawunan mu kuma zai saukar da rahama a cikin mu.
Ñoo bokk lépp.
Ya ce uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya, ba abin da ya raba mu.
Mooy asalaamaaleykum, waaleykum salaam, loolu xewal la.
Ta ce kaga ɗan uwanka, sawa'un yana sama da kai ko wani ƙasa, ka gaida shi, ka bashi hannu, ka ce salamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wannan ba wani abu ba ne illa kawai rahama ce za ta ringa sauka a cikin mu a kowane lokaci.
Ne ko loolu yërmande moo tax.
Wannan ita ce rahama Allah.
Ne ko maa ngi leen di dénk.
Tana kuma mana wasiya.
Wasiya Baye ñu dellu ci.
Wannan dai wasiyar da take faɗi ta Shehu Ibrahim, mu koma a cikin wannan wasiyar, mu riƙe ta abin da Maulana Shehu Ibrahim ya bari.
Tuddal bàyyi ñii ne ko ñu ngi nekkoon benn ci kanamam, bu demee dañoo war a gën a nekk benn. Ndax loolu nga wax la doo yow tuddoo waaye.
Ne ko damaa bëgg ñu nekk benn, ñu dellu ci lettre Baye.
Kamar yadda ta ce, abin da ya sa ta ce mu koma cikin wasiyar Maulana Shehu Ibrahim,
Mooy ñun ñii mu ngi mel ne lettre bi tey lañ ko bind Baye.
Ta ce idan muka lura sai mu ga wannan wasiyar ta Maulana Shehu Ibrahim kamar yau ne Maulana Shehu Ibrahim ya rubuta ta.
Mooy ngeen nekk benn mbooloo.
Mu tsaya mu haɗa kai, mu zama al'umma ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya.
Maa ngi leen di jaale itam Malam Harouna.
Sheikha take cewa tana mana ta'aziyyar Maulana Shehu Haruna Rashid, Allah ya kara masa rahama.
Ne ko maa ngi koy jaale sama bopp, leen di jaale.
Amma tana wa kanta ta'aziyya saboda irin alakarta da shehi, kuma tana mana ta'aziyya baki ɗaya.
Ñoo xam ne Cheikh yi lépp la ma joxoon.
Kowa ya san cewa marigayi Shehu Haruna, Allah ya kara masa yarda, ya ba ta kominsa, ba abin da ya rage, komai ya ba ta.
Doom moo gën a màgg.
Ta ce a cikin abin da mutum yake da shi, in mun duba za mu ga ɗa yana daga cikin abin da ya fi girma a wajen mutum.
Doomam yëpp la bale jox ma yëpp.
Sai ya haɗa 'ya'yansa baki ɗaya ya ɗauka ya bani. Ta ce tana gode wa Allah akan wannan.
Waaye xam naa ne moom it rëccu ko.
Ta ce ita ma ta san shehi lokacin da ya haɗa 'ya'yansa baki ɗaya bai yi da ya sani ba, amanan nan da ya bata ta tsara amana, a yau tana alfahari da wannan amanar da Maulana Shehi ya bata.
Am na benn xale bu tuuti boobu bi ci gën a tuuti.
A lokacin da shehi ya bata yara, akwai wanda ya fi kowanne kankanta a cikinsu.
Ali Harazim.
Sunan shi Ali Harazim.
Xiiboon ba.
Lokacin ya wata rashin lafiya, rashin lafiya sosai.
Mu dal ne ko téye téye ko ba ma dellu si.
Sai lokacin da ta zo za ta ɗauke shi, sai take gaya wa shehi, to tunda wannan ba shi da lafiya, ka bar shi har sai ya samu lafiya, idan na dawo sai ka bar shi.
Mu dal di làmb sama tànk yi.
Saboda ƙanƙancin shi sai tsalle, sai ya kamo ƙafafuwan sai da.
Mu ne ma kafa laa kafanta incha Allah. Xale bi.
Sai shi Ali Harazimi da ya kamo kafan sai da sai ya riƙe ita, tana ganin ya yi kankanta, sai shi ya kama kafanta Sai ce sai da kafa ki kafata.
Boobu laa ko yóbbu, ma ne mu gënal ma ñëpp nag.
Ita kuma tun lokacin ta tafi da shi, sai ta fifita shi a cikin duk 'ya'yan shehi da suke hannunta.
Mokkal fu ma dem yóbbaale ko, maa ngi koy tari Alxuraan ci
A lokacin duk inda Saida za ta je a duniya tana tafe da shi Alil Harazimi, ƙasashen Larabawa da duk duniya shi ke karatu a ƙasashen talabijin na ƙasashen Larabawa.
Ci kaw avion bi laa ko mokkalee.
Amma shi bai haddace Alƙur'ani a makaranta ba, a cikin jirgi ya gama haddasa a wajenta, saboda lokacin tana cikin tafiye-tafiye.
Alhamdulilah, am na jabar, am ñaari doom.
Ta ce alhamdulillah, yanzu shi ma Allah ya ba shi iyali, yana da 'ya'ya, kuma shine limami na biyu a ƙasar Faransa.
Ne ko alhamdulilah bi ma ko joxoon muy jàng.
Ta ce alhamdulillah yadda shi ya ba ta amanar yaran nan.
Ne ko daara yi maa ngi leen di ñaanal yëpp.
Sai kuma abinda take so ta ce saboda lokaci, makarantu baki ɗaya tana roƙon Allah ya sa duk wanda yake karatu a cikin wannan makarantu masu albarka, Allah ya ba mu ilimi baki ɗaya.
Amiin yaa rabbi, maa ngi leen dénk daara yi daal.
Tana mana wasiya mu mai da hankali akan makarantun nan, a yi karatu a zama ɗaya, kada a samu bambanci.
Ñu yónnee xale yi bu nekkee xale tuuti, ñu yóbbu leen ñu jàng.
Duk wanda yake da yaro a makaranta ɗan ƙarami, ya fito da shi, ya ba da shi a makaranta ya shiga ya karatu, kada a bar yara a cikin gidaje. Wannan shine abin da muke so a ce tun daga
Maa ngi koy dénk jigéen ñi itam.
Ta ce tana wa mata wasiya su ma.
Parce que ñoom mooy madrasa bi la.
Saboda ku ne makarantu na farko.
Waaw, xale yaay mooy madrasa bi.
Ta ce uwa ita ce makarantar farko a wajen yaro.
Mu yar xale yi, di leen yëkkati ñuy sa, di leen tàmmal ñuy sol seen.
Tana wa mata wasiya da mu kula da 'ya'yanmu, ku ringa tada yara, kuna kula da tsaftar su da kula da zuwa makarantar su da mai da hankali a kansu.
Maa ngi leen di dénk nag ñu seen jëkkër yi ñuy seen morom, seen kilifa.
Kuma tana wa mata wasiya cewa kada ku manta kuma ku riƙe mazajenku, kada ku ringa jayayya da mazajenku, ku yi ladabi zuwa gare su, ku riƙe mazajenku, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mace tana samun aljanna ta ƙarƙashin mijinta.
Ne ko julli yi moom du ma leen ko dénk ndax ñu ngi ci.
Ta ce ba za ta ce mana tana mana wasiya da sallah ba da wazifa, ta san muna kan wannan.
Xam naa ne tey nañ ko bu baax.
Ta san mun riƙe wannan sosai, ba ma wasa da shi.
Nañ ko dolli rek.
Sai dai mu ƙara kuma tunasarwa ne. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda shi Halifa shi Muhammad ya faɗi, akwai Saida Hawa, yar Maulan Shehu Ibrahim, kanwar Sheikha Maryam, wadda da yawa ba su santa ba, amma sunanta Khadimatu Khadimatul Qur'an Karim. Ta tashi a hannun Saida Maryam da ita da Sheikh Muhammad Al-Amin da ya zo nan. Ta tashi a hannun Saida, a hannun Sheikha ta gama hadda Al-Qur'ani, ita Khadimatu Khadimatul Qur'an Karim. Kuma Maulan Shehu Ibrahim shine ya ɗauke ta ya bayar da ita akan wannan babban wali na Murtaniya, Sheikh Abdullahi Jajumi. Amma tun daga tanan lokaci ya kure, take cewa ba sai ta yi bayani ba, amma tana gaida mu baki ɗaya, kuma tana mana wasiya ita ma mu haɗa kawunan mu.
Maa ko jox ko andi ci ay.
Ɗauka ne za mu gani sauka amma tun da ta kulla wannan da shi.
Yaa Muhammadu Fi jaar gën a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ta baya, ta baya, ta baya. Ba wani ta baya. Ka bada ta baya.
Kaga, ka miƙe tsaye ko kuma ka ba 'yan baya su yi. Ka miƙe tsaye.
Shi ne magana.
Shi da ya tafi dalilin shehi ne ya sa muka saba baki ɗaya, suka ƙara shakuwa da mu. Amma tana mana addu'a Allah ya ba mu muradin da Shehu Ibrahim yake akan masoyansa almajiransa, Allah ya ba mu wannan. Allah ya ba mu duk inda aka zama a san hakika mu almajiran Shehu Ibrahim. Waye almajirin Shehu Ibrahim? Waye? Shine waɗanda suke da haƙuri kuma mu haɗu mu zama ɗaya.